Kowane mako. Shirin Babbar Magana shi ne da ke tattaro muhimman al'amuran mako, mu zaɓi wasu daga ciki domin tattaunawa da baƙi da ke mana fashin baƙi a nan ɗakinmu na gabatar da shirye-shirye na kafar 'yanci Liberty Radio da talabijin. Yau ɗin ma ba mu ƙasa a gwiwa ba, domin ni Hassan Umar Faruk zan gabatar da shirin, kuma a yau muna tare da baƙo, kuma muna tsamayar zuwan wani baƙon. To baƙi dai muke tare da su, domin akwai yanzu haka ɗan ɗakinmu na gabatar da shirye-shirye ina tare da Umar Gombe, wanda ɗan jarida ne, kuma muna tsumayar kasancewa tare da Barista Mai Nasara Umar Kogo idan har Allah ya ba shi damar kasancewa tare da mu. Muna maka barka da
Malam Hassan da masu kallon mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To yara ce ta musamman, domin yau ne 15 ga watan Janairu, ranar da ake tunawa da 'yan mazan jiya. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yanzu haka yana dab da dandalin Eagle Square, inda nan ne zai girmama sojojin da suka yi aiki tukuru domin ganin cewa ƙasar nan ta zama ƴantacciyar ƙasa dunkulalliya. Kuma idan za a tuna, baƙar rana ce musamman a arewacin ƙasar nan, domin a ranar 15 ga watan Yuli, wa ranar 15 ga watan Janairu na shekara ta 1969, ranar ne aka kashe Sir Ahmadu Bello Sardauna Tafawa Balewa da wasu 'yan siyasa irin su Akintola a wani juyin mulki da 'yan ƙabilar Igbo suka farko ta jamhuriya ta farko ta farar hula, ya kuma sanadiyar mutuwar waɗannan jigajigai na arewacin ƙasar nan. To za mu tattauna kan shekaru 57 bayan mutuwar Sardaunan, ya ƙasar nan ta kasance, musamman kan maganar haɗin kai a nan arewacin Najeriya, tattalin arziki da kuma tsaro. Sannan idan dama ta yi, kafin buɗe layi, muna fatan leƙawa wato harkar zaɓe, domin hukumar zaɓe fa ta fara tufka da warwara. Ta ce akwai alamun ɗaga zaɓe, ta kuma ce za a yi zaɓen, magana tana nan daren daram daren dam. To idan babu rami, wasu kan cewa wayo me ya kawo maganar rami? To shi yasa za mu tattauna, sannan an jima kaɗan za mu buɗe layi domin kasancewa tare da mu, domin ku kira waya ku tofa albarkacin bakin ku. Za mu leƙa jihar Bauchi tare da ɗan marigayi, wato Firimiyan Arewa, wato Prime Minister na farko, Abubakar Tafawa Balewa, wanda zai kasance tare da mu. To mu ɗan tafi hutun rabin, ko kuma mu ɗan ɗauki waɗansu saƙonni, domin ɗaya daga cikin baƙin da muke tsimaya, Barista Mai Nasara Umar, yana tare da mu, kuma yanzu haka zai kasance tare da mu. Idan mun dawo za mu kasance da Abubakar Tafawa Balewa, ɗan marigayi Tafawa Balewa, domin jin ta bakinsa. Sai ku kasance tare da mu.
Shi wanda siyasa ta zaɓa, wanda jama'a suka zaɓa, to yana iya ma barin wani lokaci abin da yake daidai domin ya bi ra'ayinsu, ma dama wannan ba zai cutatar da wani abu ba. Duk abin da aka kawo ya kamata ya auna shi, shi in ya yi shi, in dai jama'a ke son sa, kashi nawa zai cutatar, kashi nawa kuma zai amfana.
Kuma a tsarin jari hujja, duk kasuwancin da kai ana tunanin gwamnati za ta samu kashi 20 zuwa 25 na ribarka. To da shi za ta tafiyar da yanayi, ta sa kuma a yi wasu ma'aikatan da kuma wasu za su zo su yi aikin. To a wannan da suke ihu harka ta tsaya, nawa suke bayarwa a haraji, wanda wannan harajin da suke bayarwa da ba za a biya ma'aikatan ai.
Babbar Magana shirye da ke tattaunawa kan muhimman al'amuran da suka shafi ƙasa. Kai dai ka kasance da shirin Babbar Magana da ke zuwa muku a ranar Lahadi da ƙarfe 10 na safe. Shirin Babbar Magana na zuwa muku kai tsaye ne a kafofin 'yanci na Liberty TV da Liberty Radio mita 300.3 a nan babban birnin tarayya Abuja. Tashar 'yanci, 'yanci ga kowa.
Allah, barkanmu da dawowa. A kamar da muka ce, muna nan ɗakinmu da gabatar da shirye-shirye tare da baki masu fashin baki, kuma ɗaya daga cikin bakin da muke tsammaya, wato bako da muke tsammaya kasancewa tare da mu, Barista Mai Nasara yana nan tare da mu. Barista, barka da kasancewa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, ina murnar saduwa da ku.
Na. To masha Allah, idan komai ya gyaru za mu sada ku da mutanen Bauchi, domin ɗaya daga cikin 'ya'yan Tafawa Balewa yana tare da mu a cikin wannan shirin domin jin ta bakin shi. Amma kafin hakan, bari mu fara da Umar Gombe. Umar, yau rana ce ta tunawa da 'yan mazan jiya, kuma bakar rana ce musamman ga mutanen arewacin ƙasar nan, domin ranar ce aka kashe firimiyan arewa na farko da kuma firaministan Najeriya na farko, Abubakar Tafawa Balewa, da kuma Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, wanda aka haifa a ranar 12 ga watan Yuli na shekara ta 2010, wato ta 1910, kuma an naɗa shi Sardaunan Sokoto ne a 1938 bayan ya gaza samun sarautar sarkin musulmi wadda ya gaje ta, domin jikan Usman Dan Fodiyo ne, wanda ya kafa babbar daular da ta wato ta shahara sosai, kuma a iya cewa ita ce kanwa uwar gami na maganar haɗewar a arewacin ƙasar nan, domin yawancin arewacin ƙasar nan ƙarƙashin wannan daula yake. Ya yi rawar gani sosai, musamman na haɗa kan ƙabilun arewaci da yare daban-daban, mutane daban-daban, na kasancewa dunkulallen yanki na kawo ci gaba. Domin yanzu ma mutum ya jajirce a arewa yana ta fafutuka, akan kwata shi da Sardauna. In ma mutum ina jin ko siyasa yake so ya yi, ko kuma dai a ce masa shi wani ne, sai ka ji ya je ya lallaba an bashi sarautar Sardauna, shi ma dan kila ko a ce masa wani gwarzo ne. Shekaru 37 da rasuwar wannan ɗan taliki, 57 da rasuwar wannan ɗan taliki, ya kake kallo, ko kuma a iya cewa abubuwan da Sardaunan ya bari har yanzu, inda ya bar arewar ko turbar da ya dora ta, a iya cewa har yanzu ana kai da waɗannan ɗimbin shekaru?
A ina kuwa, wato tunda muna maganar Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ne, da kuma kamar yadda ka faɗa ya bar duniya kusan shekaru, a yau ma ba kusa ba, shekaru 57 kenan cici da Wannan kashe shi da aka yi tare da shi wato prime minister da ma shi wannan premier na yankin yammaci, wato Akintola.
bayan kashe shi.
To abinda dai za mu iya cewa shine daga ranar da aka kashe shi Sardauna, to har zuwa yau arewacin Najeriya bata farfado daga magagi da gigita da asalin rashin da aka yi na tafiyar wato firimiyan arewa a wancan lokaci ba. Domin kamar yadda ka faɗa, basarake ne saboda jikan a sarkin musulmi ne, kuma jikan Shehu Usman Dan Fodiyo ne. A basarake ne, malamin makaranta ne, sa'annan kuma ɗan siyasa wanda ya haɗa abubuwa da yawa, sannan jarumi ne jajirtacce mai fikira wajen ganin ai yana da damar da zai zama firaminista ɗin na Najeriya baki ɗaya, amma ya zaɓi kasancewa a arewa domin ya haɗa kan ta wanda yake ikirarin cewa ita ce koma baya a wato Najeriya a lokacin. Don haka ya ga cewa idan ya tsaya zai iya haɗe kan arewacin Najeriya da ta in ka kimanta yawanta da faɗin ƙasarta da al'ummarta ta shanye waɗancan, ta ninka su, amma kuma ita ce a baya. Sa'annan kuma wata matsala da arewa ke da ita shine bambancin ƙabilu daban-daban wajen 100 da wani abu da ake da su a arewacin Najeriya. Don haka ya yi namijin ƙoƙari wajen ganin cewa ya ɗinke waɗannan ɓaraka, bambancin addini da ƙabila da wane ne, a cikin waɗannan shekaru 9 ko 10 ne ma zuwa 11 da ya yi, domin tun 1954 ya zama prime minister a lokacin da ya zama premier, a har kuma lokacin da jam'iyyarsa ta NPC ta lashe wato mafi rinjayen kuri'u a wato babban zauren majalisar a ƙasa da ke birnin Iko. To ya yi namijin ƙoƙari wajen daidaita wannan matsala, amma idan ana maganan haɗin kai ne, tun lokacin da Sardauna aka kashe shi a wancan shekarun, to har zuwa yau kawai sai dai ka ce arewa Koma baya kawai take ta samu, saboda babu alƙiblar da za ka iya cewa Arewa ta ɗauka wanda za ta iya kaiwa ga gaci. Eh, kamar yadda ka faɗa, ana iya ganin abubuwan da Sardauna ya assasa, waɗanda a kamar babbar jami'ar nan ta Ahmadu Bello wacce ita aka sanya wa sunansa, da kuma irin bankin Arewa wanda a yau babu shi ma Bank of
Umar, zan ɗan taka maka burki domin mu je Baucin nan. Idan mun dawo ina jin sai mu ɗora. Ga kuma barista wanda sananne ne kan wato yadda yake son Sardauna da kuma kishi na Arewa da faɗin abubuwan da Sardauna idan ya daɗe kusan shirye-shiryensa za ka ji yana ba da misali. Na sabbata barista kana da
Shida kenan ne magatakardan ƙungiyar tunawa da Sardauna.
To, na san kana da abin faɗi. Bari mu je wurin Alhaji Abubakar Bili Tafawa Balewa, wanda ɗa ne ga Prime Minister na farko na wato Najeriya, wanda yake a Bauchin Yakubu, domin mu ji ta bakin shi. Alhaji Abubakar, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barkanmu dai.
Na'am. A yau shekaru 57 da wani juyin mulki da 'yan kabilar Igbo suka jagoranta ya sanadiyar mutuwar mahaifinku, wanda su ne suka fara jagorantar ƙasar nan. Da farko dai, ya kuke ji idan irin wannan rana ta zagayo?
To, Alaguro, ni dai jika nake masa, ubana shine babban ɗansa.
Na'am.
Kuma yadda ka faɗa, yau shekaru da dama tun daga rasuwarsu.
Na'am.
Alhamdulillahi, a irin tarihi da littattafai da muka karanta, an ɗauran su ne akan aiki wa arewacin Najeriya da Najeriya.
Na'am.
Kuma wani abu ne daban idan mutuwansu ya zama alfani wa Najeriya, kuma wannan wani abu ne daban.
Na'am.
Amma gaskiya, musamman ni da ɗalibi ne na siyasa a Najeriya, ina jin zafi da rashin irin shugabanni yanzu irin kamar su wanda za su iya abin da ya hana Najeriya ta gyaru ba wani abu ne, shugaba ne wanda zai yarda ya mutu wa Najeriya. Shugabannin yanzu ba sa so su mutu. Allah na duba, inda za su iya yin sacrifice da kenan da Hausa.
Sadaukar da kai.
To da ba an dan samu a dan kwanakin baya lokacin sojoji, amma yanzu shugabannin siyasan ɗin kawai suke yi, ba sa yadda, ba sa so su tsaya su yi wa talaka.
Na'am.
Da fatan kilan irin yadda yanzu kuke ta yaɗawa, abubuwa na tasowa, ana ganin bambanci. Muna buƙatar shugabanni ne a ƙasan kamar su, don wallahi ina mamaki, ina ta neman in samu yadda aka samu wani rigima tsakanin Sardauna da Tafawa Balewa, har yanzu ba a samu wani babban gibi da na samu a gun wani ya gaya min ba. To kaga sun yi manajin kansu, amma shugabannin yanzu, Allah wadarai. Na'am.
Na'am, to da yake ka ce kai ɗalibi ne kan abin da ya shafi siyasa, na tabbata kuma ga jini na shi Tafawa Balewa wanda premier ne na farko, ya kake kallon abin da ya shafi siyasa musamman na arewacin ƙasar nan, da irin turba da waɗannan wato shugabanni na farko suka ɗora akan arewar a kai? A iya cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu?
Yo, dan uwa, na gaya maka ai wani abu ne daban in mutuwansu alheri ne wa Najeriya, musamman ga arewacin Najeriya. Ina mamaki yadda muka zama mutanen banza, muka kiɗime saboda wani son rai. Muna kallo, muna kallo a yanzu yanda wai addini ya raba mu, kabilanci ya raba mu, son kai ya raba mu. Kaga ko arewa lallai muna cikin wani matsala. Amma duk wannan, wallahi tallahi, ba wani abu ba ne, rashin adalci ne na shugabanni. Yau Allah ya baka mukami, mutanenka suna kallon ka wai me kai wa mutanenka, alhali kuma ba mutanenka nan kaɗai su ne a kanka ba, al'umma gaba ɗaya na kanka. Dole ne da Kirista da Musulmi a haɗu a haɗa kai. Babu ma kamar yanzu yadda mun koma kamar kwatan yanci ne yadda aka yi su Sardauna, su Tafawa Balewa suka yi a zamanin su daga hannun Turawa, kuma yanzu daga hannun yan uwanmu ne. Idan ba a tashi an samu shugabanni a arewa wanda za su haɗa kan arewa ba, ina matukan tsoro a irin wannan tafiya da ake a Najeriya yau. Dole arewa ta farga. Eh, akwai Musulmi a arewa, akwai Krista a arewa, akwai Bakikuri a arewa, akwai Bahaushe a arewa, akwai Bafulatani a arewa, akwai Kaba a arewa, akwai la adadin. Amma ya aka yi da Sai suka zauna lafiya ne saboda an riƙe juna, an kuma kaunaci juna. To yanzu duk babu wannan. Yanzu an rarraba mu zuwa wani shiya shiya a jihohi ma muna da irin wannan matsalolin. Ya kamata shugabanni su tashi tsaye, su tashi tsaye, musamman Najeriya na zamanin yau. In ba mu dunkule ba muka tafi a ɗaya ba za mu yi ba. Muna kallon sauran shiyoyi, kada kallon abin da yake faruwa da irin siyasunsu, bakin su ɗaya. Mu ko muna nan kara zube, babu wani kowa ya taso bai iya abu bai isa ba.
Na. Daga ƙarshe, Alhaji Abubakar, ko
Wallahi in ba mun gyara ba, arewa tana cikin mummunan hali a wannan zamani.
na ko daga ƙarshe kana ganin akwai yiwuwar samun Tafawa Ɓalewa ko kuma Sardauna a wannan zamani, ko kuma me ya kamata a yi ne domin a ƙara samun irin wannan shugabanni da yanzu mutuwar su shekara 57 mun kasa mancewa da su?
Eh, shi ne na gaya maka dalilin ɗaya. Akwai wanda har sun su za su yi ai ba sahabbai ba ne, ba kuma tabi'ai ba ne, ba kuma mutane ne kamar mu. Kai dai abin da suka fi mu da shi ne sun yi niyya, sun miƙa rayuwarsu wa Allah, sun bauta wa jama'a. Mu samu shugabanni ba wanda ba a jihunsa zai bautawa ba, ba jama'an da suka kawo shi zai bautawa ba, wa Allah da jama'ansa zai bauta. Na tabbatar za a samu wayan da ba suka fi su ba, ba za a rasa ba. Haka kuma mu ma mu kyautata zukatan mu ma mutanen arewa.
Na.
A wannan lokacin mun yarda da su, mun miƙa musu. A yanzu ko shugaba duk gaskiyarsa, duk gaskiyarsa, sai kaga an muzanta shi, an walakanta shi, an bata shi, an yi mai. Dole ne mu nemi mu gyara kanmu tun daga gidajen mu farko. Kana kallon yadda yanzu tarbiyya ya fara barbarewa arewa, ba arewa ba Boko Haram ba, arewa yanzu ake kidnapping, duk arewa ne fa, kuma duk halayyar mu ya kawo mana fa. To dole ne a tashi tsaye, babu wani makawa, babu wani tsego, ba za a bar wa mu jikoki mu su bar mana jangongon ba, ba zai dole da su za a gyara, dole da su za a gyara.
To masha Allah, muna godiya da ba mu wannan dama, da fatan wata rama idan mun sake neman irin wannan gudunmawa za ka sake ba mu.
Insha Allah, na gode.
To masha Allah, ɗan gyara kaɗan masu kallo da saurare, ba ɗan Tafawa Ɓalewa, wannan babban jikan Tafawa Ɓalewa ne, domin shi ne babban ɗan, wato ɗan babban ɗan Tafawa Ɓalewa ne, kuma mun tattauna da shi ne daga Bauchi. Bari in je ga barista Mainasara Kogo, wanda shekara 37 kai ne, a'a 37
50. To shi to na.
baga takardan tunawa da Sardauna. Ga irin wannan rana ta zo, ya kuke ji idan wannan rana ta zo, musamman lokacin da wasu kan doki ƙirji su dinga cewa su ne waɗanda suka gaji Sardauna, su ne kuma za su yi kamar Sardauna?
To farko dai ina so in yi gyara. Wato gwamnatin tarayya tana yin wani abu akan kuskure da ake kiran yau ranar 'yan mazan jiya.
Armed Forces Remembrance Day.
To wannan kuskure ne, domin yau ba wai rana ce ta 'yan mazan jiya ba. Musamman ma ƙungiyar sojoji tsofaffi da ake kira Nigerian Legion ta ɗauki ranar kamar ranar ta. Wata 2 ko 3 da ya wuce ana liƙa maka baje kana ba da abin sadaka.
Wa iyalai.
A yau shugaban ƙasa za a yi mashi fareti ya zo yana liƙa hure a gaban kabarin ɓataccen soja ko kuma sojan da ba a san shi ba, unknown soja. To ko da yake wannan ɗin yana da tarihi, wannan ba laifi ba ne.
Dogon yaro in ji Hausa.
To amma gaskiyar magana shine ita yau rana ce wadda ta ƙunshi abubuwa guda uku. A bayan yaƙin duniya na ɗaya da yaƙin duniya na biyu, a lokacin nan Najeriya muna cikin mulkin mallaka. To an kwashi sojoji daga nan inda aka tura su abin da ake kira sojojin Gimbiya, inda aka tura su suka je suka yi ma Ingila yaƙi, aka murƙushe Adolf Hitler. Aka yi nasara. To da aka yi nasara ɗin nan, to sai ƙungiyar gamanyan ƙasashe da suke ƙarƙashin renon Ingila, wato Commonwealth. To wannan ƙungiya sai ta sanya cewa ranar nan da aka murƙushe wannan, wato ranar 11 ga watan Nuwamba, a riƙa tuna ta a matsayin ranar tuna 'yan mazan jiya waɗanda suka mutu a wannan yaƙi. To wannan mu mun je ne a matsayin sojojin Ingila. To bayan wannan muka zo muka samu 'yancin kai, sai ranar 15 ga watan Janairu 1966 shine muke magana shekara 57. Sai aka zo aka kashe waɗannan bayan Allah waɗanda su ne unguwar ma samun 'yancin kan Najeriya, su ne suka ainihi kafa duwatsun murhun tukunyar siyasa ma ta Najeriya, sai aka kashe su. To kaga wannan rana ita ma da aka kashe su, tun da ranar 15 ce ga Janairu, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Rana ce ta farko da aka tura mulkin siyasa na farko, iyayen ƙasa aka ture su, soja suka shigo. To kaga akwai buƙatar su ma a riƙa tuna su a rana. To sai na uku kuma ya faru shine 1967 zuwa 1970, aka yi wata 30 ana yaƙi.
Ana gwabza yaƙi.
Daga ƙarshe aka kashe mutum 3,300,000 da wani abu. Daga ƙarshe aka ce ai ba a yi nasara ba, ba a kashe ba ɓangaren da ya nasara. To daga nan sai aka ce eh, ita ma ta faɗo ranar 15 ga watan Janairu 1970.
5 ga watan Janairu.
To kaga abubuwa uku suka haɗu mana. To a ranar bayan an gama wannan, sai Janar Gowon a matsayin shugaban ƙasa sai ya ɗauko waccan 11 ga Nuwamba, sai ya ce ta dawo ranar 15 ga Janairu domin a riƙa tuna 'yan mazan jiya da suka yi wannan yaƙi, amma ba tare da kowane ɓangare ya yi nasara ba. To sai aka maida ta ranar 15 ga Janairu. To amma sai aka jama an mance da ɓangaren su waɗannan bayan Allah. To saboda haka kira da muke, gwamnati ta dawo ta gyara, a riƙa gyarawa, ko a kira su ranar 'yan kishin ƙasa ko ranar a dai san sunan da za a kira ai wannan gyara ɗin. Abin da yasa yake da muhimmanci a wannan gyara shine duk wanda yake bai mance asalin shi ba, to ba zai mance da tunanin ya gina gaba ba. Kamar wannan kabari ɗin nan wanda aka zo kabarin Dogon Yaro, kai wani yara ko? To shi kabarin Dogon Yaro asalin shi 1973 ne, shi Janar Gowon sai ya sa aka je garin Enugu da Umuahia da Abakaliki, don nan ne yaƙin ya kazanta sosai. Sai aka ciro kaburbura uku uku. Daga uku uku nan aka zaɓe su, aka ɗauki ɗaya ɗaya daga kowane gari, sai aka kawo abin nan shataletalen Tafawa Balewa da ke Lagos. Sai aka yi kabari aka rufe ba tare da an san kowane ne ba, amma dai an yi la'akari da waɗanda harbe-harben yaƙin ya fi munana mawa. To sai aka zo aka sanya nan wurin. To daga nan kuma da aka dawo Abuja, aka kwaso duka ƙasar wannan kaburbura aka dawo da ita nan, shine nan ake samu wannan huran kallo, ake kuma girmama wurin wannan domin a yaba ma wakilai na waɗanda suka girtar da rayuwarsu domin Najeriya ta samu 'yancin kai.
Baka an samu tambaya ta.
To su marigayi Sir Ahmadu Bello Sardauna, shi ma yana da kyau mu ɗan kalla baya a tarihi. Lokacin da suke Katsina College, lokacin nan sun haɗa kansu, ita ce makaranta ta farko a arewa da ta haɗa mutane sosai sosai daga kowane ɓangare na arewa. To bayan da suka gama, sai shi marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa sai ya kawo shawara cewa tattaunawar nan da muke yi a Katsina mu dawo a ci gaba da yin ta. 1934 sai aka bullo da wani dandali na tattaunawa, wato Bauchi Discussion Circle a garin Bauchi. Aka bullo da wannan. To a wannan ne aka burtsatso da tunani na cewa 'yan siyasa su sa kafa wajen gwagwarmayar neman 'yancin kan Najeriya, wanda su ne waɗanda suka tafi suka je aka samo 'yancin nan, suka dawo da ƙasar nan, suka sadaukar da ransu. Sun yi tafiya zuwa birnin London, taro ɗaya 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 guda shida da guda uku a birnin Lagos. Daga ƙarshe Najeriya nan ta zo ta kafu. To da ta zo ta kafu, babban abin da muka samu matsala ta farko shine bayan da sarauniya ta zo 1956 a ƙasar nan, ta hangi arewa cewa arewa kamin 1980 za ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashe mirgina-mirgina na duniya da ake kira super power, saboda ɗimbin arzikin da muke da shi, ɗimbin arziki na noma da ma'adanai da sauransu. To kwatsam bayan ta tafi da shekara ɗaya, sai Allah ya bullo da wani arziki, wato man fetur. Man fetur ɗin nan na tahowa sai ya canza taswirar tsarin duk da aka yi. Sai 'yan kudu na ganin ai 'yan arewa su ce mazanne, wannan kuɗi da muka samu yanzu na man fetur namu ne, maimakon ai tunanin na ƙasa. Sai suke suna tunanin ai ya za su yarda 'yan arewa ne shugabanni. To 'yan arewa kuma demokradiyya magana ce ta yawan ɗan adam. Ɗan arewa mu Allah ya ba wannan albarkacin. To wannan gabar ta ci gaba har ta kai ga aka zo aka yi wannan juyin mulki, aka zo aka yi wannan juyin mulki, aka yi Kisan gilla yadda ake so, musamman waɗanda abin ya fi cutuwa 'yan arewa ne. A 'yan arewan kuma yaran da suka rena a matsayin iyayen goyo su ne waɗanda aka yi wannan abun nan.
Bari shawarar nan mai da ka baya kafin ka kai maganar mutuwar su Sardauna. Akan zargi Sardauna da musamman 'yan kuɗin sukan ce ya taka burki wajen ci gaban Najeriya, domin ai an shirya ba da mulki ne
1957.
Sardauna ne ya tsaya kai da fata cewa ko dai Najeriya ko Arewa ce bata shirya amsar mulki ba, shi ya sa tsararrakinta ma suka tsere mata sai 1960 aka samu mulki.
Abubuwa biyu ne suka faru nan lokacin nan. Na farko, Sardauna ya yi la'akari da magana ce ta ilimin boko. Ya yi la'akari da bamu da, kamar yadda na ce, in ka cire Katsina Kwaleji, sai daga baya aka yi wannan ta Bidda, sai daga baya wai ta abin nan Kefi, sai daga baya aka yi ta Kefi, sai aka yi wata a wajajen Bidda. To in banda waɗannan bamu da abin nan. To daga nan Sardauna ya ce a'a, waɗannan sun yi mana nisa. Shekara 50 kamin lokacin nan su sun yi girma har suna da jami'o'i. Sai ya ce a'a, ba za a yi ma arewa adalci ba, a bari arewa mu ma a ba mu taimakon waɗanda za su koya mu namu. Abubuwa uku ne lokacin ake takama da su: turanci, karatu da rubutu da lissafi. To aka ce a ba mu mu ma waɗanda za su taimaka mana ma abun nan. Sarauniya kuma ta amince, don kusan duk abin da, saboda taron duk da ake zuwa a London din, ai shi Sir Ahmadu Bello shine shugaban ma taron, don shine shugaban jam'iyya mafi girman jama'a, wato NPC.
NPC.
Saboda haka shi ke zuwa taron da idan aka je kuma kusan duk abin da ya faɗi. Sannan kuma suna da wani abu na ban sha'awa, wato tsakanin shi da marigayi Dr. Nnamdi Azikiwe da marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa da marigayi Samuel Ladoke Akintola, ba su taɓa samun musu ba. Idan ɗayan su ya huɗu magana, sai sauran su goyi baya. To saboda haka aka goyi bayan cewa a dakata har arewa, domin in dai ana magana yanci ne, a yawan jama'a shine yanci, kuma arewa yawan jama'a take. To sai aka ce a dakata. To shine a lokacin nan aka turo mana turawa daga Ingila, aka turo, aka ce duk ƙasashen Commonwealth ma akwai mutanen India, akwai mutanen Sri Lanka, akwai mutanen Ghana nan, akwai mutanen duk aka tuturo su, kamar duk waɗanda suke tsararrakin mu, kusan duk waɗannan su ne suka koyar da mu. Aka tuturo su suka yi abin nan. Kuma abin sha'awa, saboda baiwa da kuma albarka da Allah ya ba kwakwalwar 'yan arewa, nan da nan sai ya zama na mun zo mun kama su har mun wuce. Don da in aka tsaya yanzu Sir Abubakar Tafawa Balewa ya hau yana jawabi, ko da abin nan sarauniya ce ta durƙusa ta haife ka, kai sai ka san ana yin turanci. Haka aka zo aka samu su marigayi dan masanin Kano Yusuf Maitama Sule, haka aka samu har da su Wadanas da su, ga sunan da yawa waɗanda Allah ya albarkace mu da su. To saboda haka sai Allah ya ba mu kaɗan mai albarka. To wannan shine abin da suke kallo, waɗansu suke cewa ai Sardauna. To amma kuma shugaba ai kare muradin da bukatun mutanen shi shine buƙatar shi ta farko. To abin da Sardauna yake nan. Aka zo kuma wani abu na biyu da Sardauna yayi lokacin nan, aka zo Sardauna aka ce to kai za ka zama shugaban Najeriya domin kai ne kake da jam'iyya mafi girma wadda ta kawo ƙuri'u. Sardauna ya ce a'a, ni idan na ce zan zama shugaban Najeriya za a yi ma irin tsatson inda na fito mummuna fahimta, musamman ma yadda yake na nemi sarautar sarkin musulmi, kuma lokaci shine mataimakin shugaba na majalisar musulunci na duk duniya duka. To za a ce ai kuma duk inda zai je da cazbahar shi da rawanin shi da alkyabba, ya ce za a iya mummuna abu na, amma ni in tsaya in tabbatar da ci gaban arewa. Sannan wannan bawan Allah daga kabila wadda take karamar kabila ce a arewa, ya fi ni gogewa, domin ya yi ministan ayyuka, ya yi ministan harkokin waje, ya yi ambasadar Najeriya na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya gogo sosai ta yadda yake kowa yana malakani da cewa muryar zinariya ke gare shi, wato Golden Voice of Africa. Ana mai Abubakar Tafawa ya ce shi ya zo, ya ce in ni a matsayina na shugaba na zamani ne prime minister, to in ne laifi wa zai hukunta ni? Sai aka fashe da dariya aka ce an yarda. To yadda Sir Abubakar Tafawa Balewa ya zama kenan, shi kuma ya koma. Amma duk da haka a lokacin nan kusan ko menene, kowane ɓangare ma su Anthony Enahoro da sauransu, Sardauna suke tuntuɓa akan duk wani abu da suke so na abin nan. Saboda haka Sardauna shi uba ne.
Bari in je wurin Umar Gombe kafin sake dawowa gare ka, domin wannan fage ne mai faɗi. Umar Gombe, da zuna na katse ma numfashi don mun ji ta bakin Bako wanda ya yi bayani.
shigowar bako.
Akan irin wannan ranaku akan zauna a irin wannan su maganganu, a ɗauko tarihin Sardauna a dinga, amma kusan sai in ce kamar zaman shan shayi ne, aka zauna ne a yi irin waɗannan surutai, in an tashi sai kuma idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Akan zargi shugabanni da cewa san kai da san rai da wane ne shi yasa ma za a iya cewa ba su kan turbar da su Sardaunan suka dora. Inda za a samu sadaukar da kai irin na su Sardauna, to da kila ba hakan ba. Ban sani ba ko kai ma kana irin wannan shafin.
Eh, ƙwarai da gaske. Bai kamata a ce taron tunawa da mazajen jiya, gwaraza waɗanda suka yi abubuwa na bajinta a ƙasa, ta ƙare da a tattaunawa haka kawai a tashi ba tare da an yi wani abu ba. Kamar yadda barista ya faɗa, kamar yadda shi mai kira, wato jika na Tafawa Balewa, ya faɗa, lallai akwai abubuwan da ya kamata a ce Arewa ta tashi ta yi hoɓɓasa ta yi don tunawa da waɗannan mutane fiye da yadda ake yanzu. Domin a bambance-bambancen nan da shi yake magana, ai akwai lokacin da tafa shi Nnamdi, Dr. Nnamdi Azikiwe yake gaya wa shi Sardauna cewa ku zo mu mance da
Na so mu barista wannan tambayar.
Yawwa.
Amma tun da ka ɗauko ta shi kenan.
Yawwa, sai
Akan zargi Sardaunan da cewa ya fi son Arewa, ba Najeriya yake so, saboda irin wannan magana.
To shi abin da yake cewa, a'a, kuskure ne mu mance da bambance-bambancen mu, amma mu fahimci, mu gane bambance-bambancen, sannan sai mu san yadda za mu zauna lafiya da bambance-bambancen mu. To abin da ni nake cewa shi inda Arewa ta rasa alƙibla shine ko shi Sardauna da a yau musamman da barista Mai Nasara yake ta lissafo irin waɗannan ci gaba da abubuwa da hangen nesa da fikira da shi wannan bawan Allah ko da waɗannan bayan Allah suka yi, amma ka san da cewa a lokacin da aka kashe Sardauna sai da aka yi murna a waɗansu garuruwa kuma na Arewa, a waɗansu jihohi, a waɗansu yankuna. Hatta shi Malam Aminu Kano sai da aka taru a ƙofar gidansa, ya ji hayaniya, ya tambaya me, sai aka ce ai Sardauna ne yau aka yi musu kisan gilla, don haka ake murna a ƙofar gidanka. Sai ya fito.
Zai zama Kano kenan.
Yau a Kano. To ya hau duro ya ce babu maganan murna, don mun saba a fuskar siyasa da jam'iyya, to ba dalili ne da za mu yi murnan mutuwan gwarzo irin Sardauna a ce ana abin nan ba. To yawanci abin da ake kallon Arewa shine tana saurin mancewa da har yau shekara 57 muna tuna abubuwan da suka yi na alkhairi, amma aka yi murnan irin wancan. To yau koyaushe ɗan Arewa bai ƙaunar wato nasa har sai bayan ya shuɗe. Haka muke rayuwar nan, kuma ba mu ɗauko hanyar da za mu gyara wannan ba. Babu wani babban mutum a yankin kudanci da ya taɓa a tarihi gaba ɗaya da ya mutu kaga wasu yankuna na wasu al'umma sun yi murnar mutuwarsa, ba sa yi. Amma mu koyaushe, shi yasa ma shi Malam Aminu Kano yake cewa Bahaushe shashasha ne ko ɗan Arewa shashasha ne, saboda in kana son karataye ɗan uwansa to zai ara maka igiya ba kai haka. Amma su waɗancan ba sa.
In ka gama ka bashi abinsa.
To in ka gama ka san ma yadda za ka yi da igiyar, amma dai zai taimake ka ku gama da nasa. To dole sai Arewa ta dawo ta kalli nisan da aka yi mata da kuma irin harsashin da aka aza ta a kai, waya za a yi a farfado da wannan, a fahimci bambance-bambance, sa'annan kuma a ɗora daga inda aka tsaya. Amma muddin ba haka aka yi ba, to maganar ka ce teburin mai shayin ne za a riƙa tattauna waɗannan batutuwa ana kuma wucewa da su, kuma shikenan sun sha.
Bari mu je ga maganar kashe Sardauna. Ina sauraron waƙar Ɗan Ƙwairo inda yadda yake ma Sardauna, aka kawo baitutukan da yake kamar wani hoto ne yake zanawa na yadda abin ya tafi, sai in ta mamakin wannan wani irin mutum ne Sardauna. Akwai kayoyi da yawa wanda mukan ji waɗansu tun muna yara mukan yi mamakin ma menene. Akwai wani labari da ake, bari mu ɗan yi raha kaɗan, na cewa Sardauna ya taɓa zuwa Kainji lokacin da ake gina tashar samar da wutar lantarki ta Kainji. Ana nuna masa injinan wuta, aka kai wani babban injin aka ce kaka taɓa nan wurin domin nan ce wutar. Da ya fushi aka ce sai ya ɗora hannun shi kan injin, sai injin ɗin ya tsaya, ya ce to mu afawa. To mukan yi dariya irin wannan. Wani irin mutum ne wanda ya san za a kashe shi, mutanen nan su ya rene su, irin yadda Ɗan Ƙwairo yake bada ga yadda ga abubuwan da ya faru, ga abubuwan da ya faru, hakan yake cewa da wulakanci gara shahada ga musulmi. Wani irin mutum ne Sardauna ne?
To, wato mutum ne wanda yake kowane ƙarni Allah kan yi mutane kuma ya kawo su a matsayin kyauta ga al'ummar da ya zaɓa. Kuma Ban tsammanin za a yi kamar shi ba. Mutum ne mai girman jiki wanda yake har yanzu ban ga mutum shugaba mai girman jiki kamar shi ba, da kwarjini da karama da cikikar halitta, wanda yake kuma duk inda ya tunkara kai ka san mutum ya zo, kai ka san shugaba ya zo. Dalilin da ake kiran shi gamji kenan, wato gamji wani ice ne wanda yake ƙato, wanda babu abin da bai da amfani a jikin shi, wanda ƙarƙashin shi kuma akwai ƙananan itatuwa da dama waɗanda ke rayuwa a ƙarƙashin shi, suna cin abinci ƙarƙashin shi. To Sardauna lokacin da ake ƙoƙarin tunanin kashe shi, ya dawo daga umra a watan azumi. Ya dawo da umra da watan azumi, to sai tun a can aka ba shi bayanin cewa ga abin da ake shirya, aka ba shi dama ta yayi zaman shi a ƙasa mai tsarki. Ya ce a'a, idan na yi zamana a ƙasa mai tsarki, Allah zai tambaye ni yaya na kare mutane na idan aka diro ma mutane na da yaƙin wannan juyin mulki, tunda ba a san inda zai tsaya ba. Ya ce saboda haka dole ne zan koma gida. Da ya dawo, lokacin da ya dawo ya yi ta ƙoƙarin hanzarin yin abubuwa daban-daban. Ya kira babban sakataren shi, wato Gidado Idris, marigayi Gidado Idris, ya ce mashi a je a binciko kamfanin su Kingsway, su Leventis, su Chelaram, su Boysons da sauransu, inda yakan je da yara misali, ko zuwa yayi yana dan saye-sayen shi, ya ga bayan Allah a waje sai ya ce duk ku shigo, kowa ya ɗauki abin da yake so. To akan yi lissafi, sai ya ce a yi lissafin duka kuɗin nan. Aka yi lissafi, da aka yi lissafi ya tattara kuɗin nan ya ba Gidado Idris, ya ce duk a je a biya. Ya ce kuma a yi mashi tuni in akwai duk wani wanda yake da bin shi bashi ko ina ne. Aka yi tuni duka ya biya, ya tabbatar baya bashi, ya ce alhamdulillah. To ana nan sai ga waya an bugu. Gidado Idris ya ɗauki waya ɗin, irin waya ce ta da kasan ta zamanin da. Gidado Idris ya ɗauki waya, sai Samuel Ladoke Akintola. To shine ya bugo. To abu aminin Sardauna ne. Sai ya ce ai Yawwa, ya ce Sardauna yana sallah.
Premier yamma kenan.
Ya ce to zan sake bugowa. Ya yi ta bugowa kamin Sardauna ya gama sallah ya bugo kusan sau biyar. Can sai ya ƙara bugowa. Sai Sardauna ya ɗauka. Sai ya ce mashi yana kaji labarin za a yi juyin mulki, sojoji sun shirya za su yi juyin mulki a wan shekare. Sai ya ce ina sane da su. Sai ya ce a'a, ni gani nan zan zo. Sai ya aje waya. Ya tashi ya zo, aka tafi aka taro Akintola, aka zo hannun gaban Sardauna. Akintola ya ce to shawarar da zan ba da shine mu tafi wajen abokina, wato Hamani Diori, shugaban jamhuriyar Mu je can mu samu mafaka.
Nijar.
Sai Sardauna ya ce a'a, inda ina da son mafaka ai da na tsaya ƙasa mai tsarki. Ya ce ai da wulaƙanci gara shahada ga musulmi, ma'ana da a wulaƙanta arewa, a zo a yi wannan abun a ce ai Sardauna ya gudu ya ba abun. Ya ce ai gara shahada, gara in yi shahada, ni zan tunkara, ba zan gudu ba, ba zan gudu ba saboda wannan abu. Ya ce saboda ɗaya daga cikin shika-shikan imani shine ka yadda da ƙaddara, ka yadda kuma da komi da Allah ya shirya. Ya ce ni ba zan gudu ba. Akintola ya koma, ana nan dare ya yi, su marigayi Gidado Idris suka bar gidan Sardauna wajajen ƙarfe 2 suka tafi da sauransu. A'a, can fata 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 sai ga su. Ashe tun lokacin da ma da su Gidado Idris suka tafi akwai sojoji a gidan Sardaunan sun ɓoɓɓoye wurare daban-daban. Suka taho suka fara harbe-harben su, ba abin da suke cewa sai ina premier, ina premier, ina premier. Mutane suka fito, aka fito, suka fito da kowa. Sardauna ya fito ya ce gani nan, ni ne Sir Ahmadu Bello, ni ne premier Arewa ni. Matar shi Hafsatu ta yi tsalle ta rungume shi ta ce ba za ka je ba. Ya ce zan je, gara ni ko menene ya same ni da wani abu ya sami jama'a ta arewa. Shugabanci amana ne. Yana kuci-kucin tana kuci-kuci suka harbe su tare. Aka harbe su tare.
Shikenan, dama shine wanda suka fi buƙatar dama su harba. Suka wuri sun yi ma gidan kace-kace inda suka yi harbe-harbe saboda huje-hujen bullet. To daga nan alƙalin alƙalai na arewa da hantsi ya zo ya gan shi, ya ga halin da yake ciki, ya sa aka ɗauke shi, marigayi sa abin nan, Abubakar Abubakar Mahmud Gumi.
Abubakar Gumi.
Aka je aka yi mashi sutura, aka rufe shi gidan sarkin musulmi da ke nan anguwar sarki a Kaduna. To da aka yi wannan aka gama, aka fara buga waya, me ake ciki, me ake ciki? Marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa ba a san inda yake ba, ba a san inda yake ba. Aka yi ta abin nan, Yusuf Maitama Sule, Allah gafarta mashi, wanda ya yi ministan mai.
To bari mu je, bari in dawo gare ka saboda barista ya abin ya taba shi sosai. Mai kake ganin wannan shine dalilin wannan aika aika? Waɗanda suka juyin mulki sun ce juyin juya hali ne, amma kuma irin banda su ina jin yawanci banda kila mejo guda ɗaya, da yawancin su 'yan kabilar Ibo ne. Kuma abin mamaki ba a taɓa kabilar Ibo ko ɗaya ba, kuma ana ganin wannan juyin mulki shine ya kafa ɗambar maganar yaƙin basasa da ta faru a 1967.
Babu makawa baka iya kiran wannan da juyin juya hali, saboda kamar yadda ka faɗa, ai akwai Dr. Nnamdi Azikiwe wanda yake idan wannan abu ya shafi prime minister, ya shafi premier, ya shafi premier yamma, me yasa ba zai shafi shugaban ƙasa ba na je kanayika?
Haka.
Ya kamata a ce shi ma an Shugaban gwamnatin gaba ɗaya.
shugaban gwamnati.
Sai ya zama an share mutanen da ake jin cewa kamar zaka kula da irin abubuwan da shi Sardauna yake magana na ƙoƙarin ganin cewa a yankin arewacin Najeriya da aka bashi a baya, shi ma yanzu an yi masa adalci, ana tafiya tare da shi. To wannan abin shine abin da ba a so. Da haka operations din suna da yawa, wanda in ka kula da wato abin da ake cewa kamar martani ko retaliation da sojojin arewa suka shirya, ai ka kula da tsarin yadda su ma daga nan tun da ramakon gayya ne. Kuma bari ma mu ajiye wannan maganan mu koma kan abin da su waɗannan da za a ce kusan yawanci 'yan kabilan Ibo suka shirya wannan juyin mulki. Daga ƙarshe ana ganin hatta shi kansa Aguiyi Ironsi, duk da ba hannunsa a cikin juyin mulki, to dai yana goyon baya.
Musamman na kafa hujja cewa ya ce zai hukunta su, ba wanda ya hukunta.
kuma Ba. Da haka sannan kuma sai ya zo ya soke gwamnatocin rassa, wato sai ya mai da gwamnati ta koma gwamnati ta tsakiya. Wannan ya nuna wa sojojin Najeriya su Tiwa Dan Juma, su irin su Murtala Muhammad da wane ne, cewa to wannan mutum ba ya san abin da ake yi, don haka dole a ɗauki mataki a kai. To abin da muke cewa shine su yankin Ibon har yau, ai shi prime minister din ya musu waɗansu kalamai cewa idan dan mulki ne kuke yin wannan, to har abada kuma ba ku samu. To kaga kuma abin yana tabbata har yanzu, domin ko a siyasance din har yau an kasa samun natsuwar da za a iya amincewa da ɗan ƙabilar Ibo ya shugabanci Najeriya ta kowace irin fuska. Shagari dai ya kwatanta wannan, amma a mataimaki suka tsaya har yanzu, wanda kuma har yau wannan duka abin da yau za a zo a ce maka Biyafara tun na wancan lokaci, yau ma an zo ana ƙoƙarin za a balle a yi wata ƙasa. Saboda me? Saboda ba a damawa da su 100% ko amintakan da da Najeriyan take, kamar misalin da muka yi na cewa shi Azikiwe ya ce mance ma da bambance-bambance mu zauna lafiya, amma kaga ba a yi haka ba. Da haka wannan dai za mu iya cewa na ga barista ya
Bari da ƙarshe dai kafin mu naɗe tabar wannan shi domin lokaci ya fara. Barista, kan mu koma baya. Dole ne abin ya taɓa ranka, kuma duk ɗan arewa dole ne abin ya so samu shirai, musamman aka ɗauko irin waɗannan bayanai. A iya cewa mun koyi darasi daga abubuwan da suka faru a wancan lokaci zuwa zamantakewar da muke a yanzu?
To gaskiya ba mu koya ba, domin inda waɗannan bayan Allah za su dawo da rai yanzu, da sun ga abin da ya faru a arewa, halin da arewa ke ciki, za su ƙara yanke jiki su faɗi su mutu. Domin siyasa ita ce suka bar mana gado. A lokacin da Malam Muhammadu Ribadu ya je ya ɗauko gawar marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa, domin sai da gawar ta yi kumburi A wani daji wajen Ikorodu. Jan shi suka riƙa yi da igiya a mota, ana jan shi, aka je aka wurgar da shi, aka je aka ɗauko gawan nan, sannan aka zo aka yi mata sutura da sauransu. Sannan Malam Muhammadu Ribadu ya ce ma ministocin kowa ya dawo arewa. Yusuf Maitama Sule sai da ya nemi aron kuɗi saboda bai da shi. Ka tuna ministan man fetur ya yi shekara 6, amma sai da ya nemi aron kuɗi kamin ya iya turo iyalan shi zuwa Kano. To irin mutanen da aka samu a wannan lokacin kenan, mutane waɗanda suke sun sadaukar da kansu. Fan 200 aka samu abin da ya rage ma Sardauna kuɗi. Abubakar Tafawa Balewa da bashi ya rasu. Bayan Allah nan ba su tara wani abin duniya ba, sun sadaukar ga kansu ne ga jama'a arewa domin su gina jama'a. Marigayi Sir Ahmadu Bello ya yi abubuwa babu ɓangare. Shi ya yi kamfanin siminti na Sokoto, Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, Bankin Arewa, kamfanin da ake kera makamai na sojoji a Kaduna, makarantar koyon hafsan sojoji a Kaduna, makarantar koyon kimiyya da fasaha a Kaduna, kamfanin takin zamani a Kaduna, kamfanin suga na Bacita a abin nan Adamawa, kamfanin yin takardu na Jabba, Apex Mill kenan a Jabba, gidan abin nan talabijin da gidan rediyo na tarayya a Kaduna, kamfanin jaridar New Nigeria a Kaduna. Shi ya zo ya yi duk masakun nan da muke da su a Kaduna da kuma a Kano. Shi ya kafa sansanin masana'antu na Challawa, na Bompai, na abin nan Kakuri, na mai take da suna Kudenda da sauran wurare daban-daban.
Da Hamdala.
Shi ɗin nan shi ya yi wannan katafaren hotel na Hamdala. Amma tun mutuwar Sardauna har yanzu a arewa kaf, in ka cire birnin Abuja, babu wani gini da ya wuce 10 story da Sardauna ya gina. Yan arewa ba su ƙara yi ba shekara 57 sai wuce. Tun mutuwar Sardauna babu wani shugaba ƙwaya ɗaya wanda aka sani wanda idan ka ɗora shi a taswi abin nan sikeli na imani da shugabanci, ka sa jaka kuɗi ko ka sa son rai, ba za ta rinjaye shi ba. Babu wannan shugaban ba mu samu ba. Shugaba kawai da za mu ce ya ɗan kwatanta ya yi aiki, shugaba Ibrahim Badamasi Babangida ya yi aiki sosai sosai. Kowane ɗan adam ajizi ne, yana da nashi rauni. To amma gaskiyar magana, ban tsammanin a yanda yake an dagula abin ba har a ce wai abin kunya yan arewa wai za su ɗauki wannan gadon shugabanci su ce wai a yi karɓa karɓa, wai mu koma mu miƙa can, wai don a zauna lafiya, wai don a zauna lafiya. Za mu ɗauka mu kai kudu, ai mu muna da kawaici, shugabancin nan akwai kudu. To shugabancin nan shine gadon da aka bar mana. Shugabanci, tsarki na musulunci, sutura, yawan jama'a da albarkacin noma da ma'adanai na ƙasa shine arzikin arewa. Kudu maso yamma Allah ya mata arziki na ilimin boko da aiki na gwamnati, inda suka shahara kenan, da kuma harkokin diplomasiya. Sannan domin za su iya zuwa su durƙusa maka ko menene, in sun samu abin da suke so su waigo su yi maka gwalo su ce maka oloshi, sun samu abin da suke so, ko da kai mahaifinsu ne za su iya zagin ka. Sannan ƙasar kudu su kuma da ƙasar kudu maso tsibirin can, su kuma Allah ya musu dauriya.
Haka ne ake
Komin ƙauyen ƙayau za su iya zuwa su je su yi wahala, su yi wahala, suna da wannan dauriya. A birnin Kano yanzu akwai ƙabilar Igbo miliyan 3.5 wanda babu inda za ta iya ɗauka su, inda ma za a ce a raba ƙasa ba inda za ta iya ɗauka su, amma suna zaman lafiya. Mu kuma ɗin mu ɗin saboda yanda shugabanninmu suka wurgar da mu, suka maida mu shakulatin bangaro, namu ake kashewa a kudu, namu ake wulakantawa, namu ake nunawa cewa ba ma 'yan ƙasa ba ne, baƙi ma sun fi 'yan arewa mu daraja a kudancin Najeriya.
Barista, lokaci ya fara hararar mu. A ƙarshe bari in je ga Umar Gombe. Me za ka ƙara mana musamman na cewa a gyara ci gaban arewa, ci gaban ƙasar Najeriya? Dan yanzu ma akwai wani gori da ake mana tun 1957 na cewa mu ci ma zaune ne, duk da an ɗauke kuɗin gyaɗa an je an tono man fetur da shi. To yanzu Allah ya kawo fetur a Bauchi da Gombe, kuma kwanan nan ma na ji za a haƙo shi a jihar Nasarawa. Lokaci ya bambanta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya goge wannan kallon da ake mana, domin ya sadaukar da gwamnatin sa ya tabbatar da wato ƙarerayin da ake cewa babu mai, a'a, ya tabbatar da gaske cewa eh, akwai man kuma zai iya amfani da 'yan arewa.
Ya kake kallon magana gyara zaman lafiya, musamman zamantakewa tsakanin mu 'yan Najeriya da haɗin kai da kuma kawo ci gaba?
To wannan shine babbar abin nan, kamar yadda ake cewa zama lafiya ya fi zama ɗan sarki ko ma
Sarkin Katsina ya ce ko sarkin ma.
Sarkin kansa ma. Don haka dole mu kalli bambance-bambancen da muke da shi kuma mu zauna da juna a haka. Arewa a yanki ne da ya haɗa gwagwarmayar da Sardaunan ma kenan yayi, yanki ne da ya haɗa musulmi da kiristoci, sa'annan kuma ƙabilu daban-daban, amma sun zauna lafiya, sun ƙaunaci juna, sun so juna. Me yasa ba za mu koma kan wancan ba? Sannan shi ɗan arewa ya riƙa ƙaunar nasa mana. Kamar yadda muka faɗa a tarihi fa, in ka ɗauko, ba shugaban arewa da ya taɓa zuwa da 'yan arewa ba su yaƙe shi ba, ko mutum ɗaya. Har shi Ibrahim Babangida da barista yake kafa hujja da shi, sai ya shuɗe muke gane cewa ashe an yi mana kaza kaza. To idan ba mu dawo daga wannan wato ɗimuwar ba, to za mu yi ta wato bundun-bundun ne kawai, kuma ba tare da mun san ma alƙiblar da muka sanya a gaba ba. Dole mu so juna, dole kuma mu ɗauki kamar ci ma zaune da ake ko da ɗin ma yarfe ne, kuma sai muka yadda cewa mu ci ma zaunen ne, amma ba ci ma zaunen ba ne. Akwai yanzu ko da harkar noma ya kai matakin da za a inganta harkar noma a Najeriya, wanda za ta iya riƙe tattalin arzikin ma ta shallake harkar mai da ake yau. Brazil da su Indonesia da abin nan duk da noma suke takama, kuma suna cikin manyan ƙasashe da ake jin su masu Irin su Holland.
irin su Holland. Da girmanta bai kai Kano ba.
Ga dabbobi duka ya kamata a ce ana wato ya zama a ce productive da ake cewa na samar da abubuwa. Sannan kuma ga man fetur ɗin yanzu mun samu, an fara yanzu, ga zinari a Zamfara, wanda da za a kyautata haƙar ma'adinan a Najeriya, baya ga zinari akwai abubuwa da yawa da nan gaba sai an zo ana ƙoƙarin wani na so ya ɓalle, muna so a ɓalle shi, yana cewa ba zai tafi ba.
To ina jin dole in taka maka burki a Umar Gombe, masu rijiyar man fetur. Kuma ka san muna da rijiyar Kusugu. Da nake cewa na sai ma muna da rijiyar man gyaɗa a Katsina. Barista, muna godiya da ka kasance tare da mu a cikin wannan shiri, tare da jami'ai irin su Musa Wakayi da Titus da su ne suka haɗa waɗannan hotuna, sai kuma Francis da shine ya ɗora waɗannan hotuna a akwatunan talabijin. Ibrahim Bello Yobe ne ya sada da ku a kafofin 'yanci na Liberty Radio da talabijin. Sunana Hassan Umar Faruk, nake cewa sadu alheri.